Abin da za mu kalla shine trigonometry. Kamar yadda muka gani a wannan zanen, nan P, nan Q, nan R. Sannan wannan hypotenuse ɗin muka ba shi suna R, nan muka ba shi suna Y, nan kuma X. Muna son mu yi amfani da relationship da yake cewa SOHCAHTOA. Har kullum inda wannan angle ɗin yake kallo shi ake kira opposite, ma'ana kenan gashi nan yana kallon wannan gurin inda X ne yake. Da haka nan shi ake kira opposite. Kenan ɗaya ɗan ƙaramin inda yake manne da angle 90, nan kenan shine adjacent. Wannan dogon kuma shi ake kira hypotenuse. So idan yanzu muna son sin theta, wanda shine daga SOHCAHTOA nan, muna da opposite over hypotenuse. A nan opposite ɗinmu shine x, hypotenuse ɗinmu shine r, zai zama x over r. Wannan shine sin theta ɗinmu. Don kuma muka ce cos theta, shi kuma cos is ka, gashi a nan adjacent over hypotenuse, da haka y over r kenan, zai zama y over r. Sai na ƙarshe tan theta, shi kuma tuwa kenan, opposite over adjacent kenan. Zai ba mu kenan opposite ɗinmu shine x, adjacent ɗinmu shine y, tuwa kenan. Da haka x over y. So mun samu wayannan guda uku, mun samu sin theta, mun samu cos theta, mun samu kuma tan theta. Now abinda za mu yi nan gaba shine mun san daga Pythagoras theorem kamar yadda muka sa shi a nan, so PR is equal to PR whole square line PR is equal to me nan PQ plus RQ, zai zama line PQ square plus line RQ square. Menene PR ɗinmu daga diagram ɗin? Gashi nan muna iya gani PR ɗinmu shine R, so zai zama R square kenan is equal to PQ ɗinmu. Ina ne PQ? Is Y square. PQ shine nan, so zai zama Y square plus RQ kuma shine gashi nan, RQ shine X, zai zama X square. Wannan mun same shi ne daga from Pythagoras theorem muka samu wannan. So now za mu iya cewa, so kuma a yanzu in muka dividing ko ina by r, me za mu samu? Zai zama r square over r squared is equal to y over r whole squared plus x over r whole squared. Kaga nan zai ba mu 1, which is equal to y over r. Sai mu dawo wajen wa'annan relationship ɗin. Me y over r? Y over r is cos. Da haka muna da cos square theta plus X over r shi kuma fa, gashi nan x over r is sin theta, da haka sin square theta. A taƙaice, in a nutshell, abinda muke cewa shine sin square theta plus cos square theta is equal to 1. Wannan shi ake kira first identity. Duk wani abu daga wannan farkon na wannan na farkon ake fara samo shi. Wannan shine yadda ake deriving first identity. Sin square theta plus cos square theta zai ba mu is equal to 1 idan muka yi amfani da me? Pythagoras theorem, kamar yadda muka gani a nan. Yanzu wannan kai tsaye ga dama za ka iya cewa ka mai da sin square theta ya zama subject of the formula, ma'ana wannan tsallaka ya dawo nan. So you will be left with sin square theta is equal to 1 minus cos square theta. Hakanan in ka ce za ka mai da wannan subject of the formula, wannan zai dawo nan, you will be left with cos square theta is equal to 1 minus sin square theta. Wannan su ma they are very very important saboda ana amfani da su a yi derivation. Farko dai mun ga yadda aka samu sin square theta plus cos square theta is equal to 1. Tunda mun ga first identity, yanzu ina son mu tuna wannan suma a cos theta, ko mu ce, sorry, not this way, let's take it sec theta is equal to, daga yadda ga c a nan, to is equal to 1 over cos theta. Sec theta is equal to 1 over cos, from this 1 over cos theta. Also cosec theta shi kuma daga wannan s ɗin is equal to 1 over sin theta. Sannan daga ƙarshe cot theta shi kuma is equals to cos theta over sin theta. Wannan relationship ɗin suna da matuƙar fa'ida. Sai na ƙarshen su, tan theta is equals to sin theta over cos theta. So wannan relationship, they are very very important saboda za mu yi amfani da su sosai idan ana yin derivation. Sec theta is 1 over cos theta, sannan cosec theta is equals to 1 over sin theta, cot theta is equals to cos over sin, sannan kuma tan theta is equals to tan over cos. Tun ga mun ga wancan relationship din, yanzu bari mu shiga into derivation. Now sin square theta plus cos square theta muka ce is equal to 1. Yanzu idan muka yi dividing ko ina by sin square theta, me za mu samu? Sin square theta divided by sin square theta plus cos square theta divided by sin square theta is equals to 1 over sin square theta. Nan dai mun san zai ba mu 1 plus, yanzu muka gama ganin cewa cos over sin yana ba mu cot, da haka nan muna da Cot square theta plus, haka nan mun ga 1 over sin shine cosec, da haka cosec square theta. Wannan ma relationship ne mai kyau ƙwarai da gaske. 1 plus cot square theta is cosec square theta. Nan an yi dividing ko ina by sin. Kenan muka dividing ma by cos, zai bamu wani abin daban shi ma. Sin square theta plus cos square theta equal to 1. Now let's divide ko ina by cos square theta, cos square theta, cos square theta. Wannan daga relationship na ɗazu mun ga cewa is tan. Da haka tan square theta plus wannan is 1 is equals to 1 over cos theta is sec square theta. Wannan ma wani relationship ɗin ne muka samu na daban. Da haka ake samun duka a relationship ɗin. Mun samu cot square theta plus 1 is sec square theta. Sannan kuma mun samu 1 plus cot square theta is cosec square theta.